Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 10. Babu shakka tun da ya shigo yake binta da kallo, ya san wannan fuskar, to amma ina sai yanzu ya tabbatar da ita ce, domin kuwa ya tuna fuskarta. Ɓangaren Mom kuwa tun lokacin da ya shigo ta gane shi, kan cewar ita bata manta da fuskarsa ba. Nan dai aka tambaye Mom komai game da Amira, ta ba da amsa, sai a lokacin Daddy ya yi magana. Yanzu ina ita yarinyar? Mom ta ce kamar yadda ka ji Malam Sani ya faɗa ɗazu, cewa ba a san inda take ba, to haka ne. Ya ce to a garin yaya har kika yi sakaci ‘yarki ta bar gida baki sani ba? Mom ta ce wallahi duk laifina ne, ni ce silar komai da ya faru, ko kuma na ce da yake faruwa. Take Mom ta kwashe komai abun da ya faru da Amira, ta sanar musu tun daga lokacin da mijinta ya rasu har zuwa rashin ganin Amira da aka yi, kasancewar dama ta sanarwa da su Baba Ƙarami, sauran dangin ne kawai basu ji ba, da kuma Daddy. Ai kuwa lokacin da ta kammala basu labarin, sai da kowa ya mata faɗa akan abun da ta yi ɗin. Khadija ce ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai ki ce kin ɓata rayuwar Amira. Ta ƙarasa maganar tana kuka, tana cewa wallahi Aisha kin cuce mu. Yanzu ita kaɗai yaya Salisu ya bari a duniya, amma kin raba ta da kowa nata, yanzu ga irin halin da ta shiga. Malam Sani ya ce Amira ba ɓata ta yi ba, ni a nawa tunanin kenan fa. Mu bar ta har lokacin da ta ga dama za ta dawo. Baba Ƙarami ma ya ce ni ma dai gani nake yi kamar ta gudu ta bar gida ne, saboda zafin abun da mahaifiyarta ta mata. Kuma dama gashi ta ce lokacin da Amira ta gudu, fishi take yi da ita. Haka dai 'yan ɗakin kowa ya yi amanna da maganar da Baba Ƙarami ya yi. Khadija ta ce to ni yanzu ina so ki bani hotonta, ko da zan ganta a Abuja ba sai na sha wahala ba. Haka kuwa aka yi, Mom ta tura wa Khadija hoton Amira. Lokacin da Khadija ta ga hoton Amira, wani irin so ne ta ji ya shige ta na yarinyar, abunka da haɗuwar jini, sai take ganin kamar ma tana kama da ita. Bayan an kammala komai ne, babban yaya wato Malam Sani ya ce Daddy, muna so ka mana ƙarin bayani akan abin da matarka ta zo ta faɗa game da ‘yarka Nana. Daddy ya shiru, yana jin tsanar halayyar matar tasa na rashin rufin asiri. Hajjo ta ce ban fahimce ku ba, wani abu ne ya samu Nana Khadija ta ɗin? Kafin kowa ya bata amsa Daddy ya ce eh gaskiya ne, yanzu haka ma mutanen da suka aikata suna cell a hannun 'yan sanda, sun kai ƙarar zuwa kotu. Nan take Daddy ya kwashe komai da ya faru a Nasarawa Specialist Hospital ya sanar musu, har da abin da Sunusi suka ce masa. Ai yana gamawa kowa ya fara kuka, ana tsine wasu Alhaji Muji da abokinsa Alhaji Bashir wato Uncle. Malam Sani ya ce kai jama'a, wallahi iya haka ma mu gane cewa zumunci ba abun wasa ba ne. Yanzu dai ku duba abubuwan da suka faru, duk Allah ne yake nuna mana bushara tun yanzu. To yanzu idan ba mu gyara ba, mun san mai zai faru a nan gaba? Kowa ya ce gaskiya ne. To yanzu yaushe za a fara zaman kotun? Mom ta yi tambayar, tana kallon gurin da Daddy yake. Daddy ya ce wai ranar Monday za a fara. Sai kawai Mom ta tsinci kanta da son zuwa gurin da za a fara shari'ar. Ta ce Allah ya kai mu, zan je. Baba Ƙarami ma ya ce zai je. Shi ma babban yaya Malam Sani ya ce zai je. Haka dai suka shirya tafiyar tasu su shida. Daddy da matarsa Fatima, da Mom, da Baba Ƙarami, da Malam Sani da kuma Khadija. Ɓangaren su Mira kuwa, Nusi ta ce yanzu don Allah Mira da gaske kike? Mira ta kwashe da dariya, sannan ta ce wai shin kin manta da abin da Uncle ya min ne? Ko kin manta tsawon shekara nawa muka kwashe muna neman sa? Sai yanzu Allah ya nuna mana shi amma ki ce wai na bari? Kin san Allah, yau sai ran Uncle da matarsa sun gwammaci da basu zo duniya ba. Zan musu tabon da har abada ba za su manta da ni ba, kamar yadda ni ma har abada ba zan manta da ubansu ba. Mira ta ƙarasa tana kuka. Nusi ta ce please I am sorry my sister, ba haka nake nufi ba. Ban san wani irin abu zaki aikata musu ba ne. Tunda dai kin ga su fa ba su ne suka miki komai ba. Ko da ma a ce su ne, to ai iya wannan abun da ya faru da su ma ya ishe su. Dan Allah ki haƙuri, kar ki musu komai please. Cikin tsananin mamaki Mira take bin Nusi da kallo, sannan cikin kuka ta fara magana. Shin ba a gaban ki yaron sai ya mare ni ba, kuma ya kira ni da wawuya, so kuwa mara tarbiyya? Shin duk wannan abun ba komai ba ne? Sannan ya yi bol da ni, har yana ce min karuwar banza. Shin ke wannan abun bai dame ki ba ko? To bari ki ji, wallahi ba zan haƙura ba. Saboda haka in ba za ki je ba babu dole. Haka dai Nusi ta yi shiru tana mai tausayin Kabir da Momi. Kabir zaune yake ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin rayuwa. Yanzu shi a wani matsayi yake? Kenan shi yanzu ba shi da uba, ba shi da yaya, ba shi da ƙanwa. Mahaifiyar ma ga ta nan dai rai a hannun Allah.
Kuma duk hakan a cikin sati ɗaya kacal. Mai yasa Daddy zaka mana haka? Mai yasa? Mai yasa? Ya ƙarasa da wani irin kuka mai ƙarfi wanda ya yi daidai da Momi ta fara tari. Da sauri ya je kanta ya ɗago ta yana bata ruwa, yana hawaye, ita ma hawayen take yi, tana girgiza masa kai alamar ya bar kukan, amma ina, ya kasa. Tun lokacin da Momi ta faɗi a kotu ta samu shanyewar ɓarin jiki, komai Kabir ne yake mata, ba ta iya yi da kanta. Haka ne yasa Kabir yanzu baya zuwa ko ina, yana gida. Haka suke rayuwa da mahaifiyar tasa. In kaga Kabir sai ka tausaya masa. Duk da haka Dr. Khadija tana zuwa duba jikin Momi. Suleiman Esman lokacin da ya ji abun da ya faru da kanwar tasa wato Nana, har ɗakin ta ya shiga ya kamo hannunta, yana kallon ta ido cikin ido kafin ya fara magana. Ina kika je lokacin da suka ganki har suka kama ki? Kuma a wani lokaci ne? Ba na hana ki fita waje in dai ba tare za mu fita ba? Nana cikin kuka ta faɗa jikin yayan nata, sannan ta ce, Momi ce ta aike ni, wai na je gidansu Hajiya Maryam. Wato kanwar momin ɗin kenan. To ni kuma ban san gidan ba, shi ne ta min kwatance, ni kuma ban gane ba, amma na ce mata na gane. Shi ne fa na tafi na je na ɓata a hanya, ina cikin dawowa daidai wani shago mai shagon yana sallah. Na je zan tambaye shi sai na ga yana sallah, shi ne na gansu na tambaye su, sai suka ce min na shigo su kai ni. Ni kuma lokacin na riga da na ɓata, kuma a tsorace nake, sai kawai na shiga. To ina shiga ban sake sanin komai ba, sai na ganni a wani daji. Nan ta bashi labarin gidan boka har da jinjirin da suka yanka, da kuma abin da suka mata, da kuma abin da Sunusi suka mata. Esma ne ce, yanzu kin ce mutanen an kama su ko? Ta ce, eh, duk an kama su. Haka dai Suleiman ya dinga mata tambaya har ya samu abun da yake so. Akan shi ma zai je Nasarawa ranar Litinin ɗin. Wata rana da babban masifar za ta faru shine cikin dare misalin 2 na dare, Mira da Nusi da kuma wani gurjejen namiji ƙato sosai wanda Mira ce ta nemo shi akan zai musu aiki za su biya shi. Bayan ta sanar da shi aikin da zai yi, shi ma kansa ya ji daɗi, jin cewa riba biyu zai samu a cikin aikin. Tafiya suke yi a cikin daren har suka ƙaraso gidan. Wannan ƙaton mutumin ne ya haura ta katanga, ya je ya bubbuga wa mai gadin gidan, yana fitowa ya watsa masa wani farin abu, take mai gadin ya zube a gurin. Shi kuwa ya shiga ɗakin mai gadin, ya nemo gurin da mabuɗin ƙofar yake, ya zo ya buɗe, su ma suka shigo. Kabir da Momi yanzu ɗaki ɗaya suke kwana kuma ɗakin sama. Wani lokaci ma shi baya yin barci, haka zai zauna ya ta kuka cikin dare. Yau ma hakan ne ta kasance, yana zaune a bakin gado, yana kuka ya ji alamar kamar motsin mutane. Hakan ne yasa ya tashi domin dubawa. Ai kuwa daidai lokacin sun gama duba ƙasa ba su ga kowa ba, suka hauro sama. Kafin Kabir ya ankara har wannan ƙaton mutumin ya riƙe shi, sannan ya shiga da shi ɗakin da ya ga ya fito. Kafin ka ce me, mutumin ya ɗaure Kabir hannu ta baya, sannan ya sake shi. Mira ta kunna hasken ɗakin, sannan suka cire fuskokinsu. Lokaci ɗaya Kabir ya tsorata da ya ga fuskarta. Mira ta je kan gadon gurin da Momi take a kwance, ta mare ta a fuska. Momi da take kwance cikin ikon Allah ta ji wannan marin, tana buɗe ido sai take jikinta ya yi ƙwari. Take ta motsa hannunta, sai ta ga har ɗaga shi ma ta yi, sai kawai ta yunƙura da niyyar tashi. Ai kuwa cikin yardar Allah ta tashi zaune, tamkar ba ita ce mai ciwon ɓarin jiki ba. Kabir sai bin Momi yake yi da kallo kamar a mafarki. Duk da wannan tashin hankalin da suke ciki, bai hana shi yin murmushi ba. Ganin Momi ta zauna da kanta bai ƙara jin daɗi ba, sai da ya ji ta yi magana da kanta. Momi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin su waye? Tana nuna Mira, wacce take kusa da ita kamar za ta shiga jikinta. Mira ta ce, yaronki bai baki labari na ba? Ko kuma mai gidanki bai sanar da ke tarihi na ba? Mira ta jawo kujerar da ke cikin ɗakin kafin ta fara magana cikin isa da rashin tausayi. Zan fara baki labari na tukun, kafin na baki namijinmu, ni da ke, kafin na baki na wannan yaron naki da ya ɗaga hannu ya mare ni akan mijina. Cikin rashin fahimta Momi ta ce, mijinki kuma? Dama Alhaji yana da wata matar ne bayan ni, kuma a ina Kabir ya ganki da har ya mare ki? Ko dai Najib kike nufi ne? Mira ta ce, eh, ni ma matarsa ce, amma ba wacce aka musu fatiha ba. Yanzu dai kafin mu je ko ina da maganar, bar na yi bidiyon komai yanda abun zai nishaɗantar da mijin namu ko? Mira ta fara baiwa Momi da Kabir labarin abin da Unkul ya mata tun daga farko, har ya zo ya gudu ba su sake ganinsa ba, har kuma fyaɗen da ya yi wa Nana. Sannan ta ɗora da cewa yanzu fansa na zo ɗauka, tun da dai Allah ya yi shi nasa ya ƙare, to akan ku zan rama, saboda haka zan ba ku zaɓi guda biyu, sai ku zaɓi wanda za ku iya. Dama an ce ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Momi da Kabir cikin tashin hankali suke kallon Mira, jin labarin da ta basu. In dai kuwa haka ne Allah ya tsine wa halin mijinta, Yarinya ƙarama zai ɓata wa rayuwa? Yanzu gashi su ba su san komai ba, amma zai saka su a cikin masifa. Momi ta ce, "Dan Allah ki haƙuri, kin ga mu ma yanda rayuwa ta yi da mu. Please dan Allah yarinya ki tausaya mana." Kabir ya rintse ido, yana jin wani abu na tashi daga zuciyarsa, ya kasa magana. Mira ta ce, "Zaɓin da zan baku su ne kamar haka, wallahi dole ku zaɓi ɗaya. Na ɗaya wannan mutumin," ta nuna gurin da wannan ƙaton mutumin yake. Ta ce, "Wannan zai kwanta da ke, ya rama min abun da mijinki ya min, kuma a gaban ɗanki da kuma gabanmu. Na biyu kuma ko ɗanki ya kwanta da ke a gabanmu kuma yanzu. A cikin zaɓi biyun nan sai ku zaɓi ɗaya, na ba ku minti 5, ko ɗanki ko wannan mutumin." Tana kallon gurin da Nusi take ɗaukar bidiyon, domin maganar da ta yi ya fito da kyau a cikin bidiyon ɗin. Mira ta ce, "Wallahi in har lokacin da na baku yayi, ni da kaina zan zaɓi wanda nake so." Kabir cikin tsananin tashin hankali yake kallon gurin da Mira take, babu ko alamar wasa a cikin maganar da ta yi. Kallon wannan mutumin yayi, kafin ya kalli gurin da Nusi take ɗaukar komai a waya, ya ce, "In kina ƙaunar Allah da manzonsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ki mana wannan cin mutuncin. Wallahi duk abin da zaki min ki min, na yarda ki min, amma kar ki sa mahaifiyata a ciki. Uwa ba a bar wasa ba ce. Na san cewa Daddy ya zalunce ki, amma ita Momi mai ta miki? Sannan ni ma in dai saboda marin da na miki ne, kowaye a wannan lokacin abin da zai aikata kenan, in dai ɗan halak ne. To amma yanzu ki zo ki rama marin da na miki, ko sau nawa ne, please dan Allah." Ya ƙarasa maganar idonsa na cikowa da hawaye. Momi ma ta ci gaba da cewa, "Tabbas sai yanzu na tabbatar da cewa duk abin da ya same mu alhakinki ne. Ni dai na san ban taɓa aikata zina ba tun ina yarintata, har na girma, na yi wayo, na yi aure. To amma kuma a ce irin wannan masifar ya same mu, tabbas wannan abun sakayyar Allah ne. Amma muna sake roƙonki akan dan Allah ki bar mu haka. Wallahi mu ma mun tausaya miki sosai, kuma insha Allah Allah zai saka miki." Mira ta ce, "Na ba ku minti 5 kuma kun cinye uku saura biyu. Saboda haka in kun ga dama ku zaɓa, in ba ku ga dama ba kuma ku ci gaba da tatsuniyar da kuke yi." Kabir ya ce, "Na ce ki cire mahaifiyata a ciki, ki da ni ni ɗaya, wallahi zan yi ko menene." Saura minti 1. Momi ta ce, "Haba yarinya, ke baki san mutuncin uwa ba ne, ko ke baki da ita ne? Uwa, uwa, uwa." Sai da Mira ta ambaci wannan kalmar ta uwa har sau biyar, kafin ta ce, "Shin a cikin tarihin da na baki, baki ji cewa ni tawa uwar bace ta taka rawar gani akan lalacewa ta? Saboda haka ni uwa ta ce sila, shi kuma ubansa ne sila. Saboda haka kin ga duk mun zama ɗaya kenan." Tana kaiwa nan ta fara lissafin sekon sekon. Sekon 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lokacin da na baku ya cika kuma ba ku zaɓi ko ɗaya ba, saboda haka ni na zaɓa muku. Wannan shine zai kwanta da ita, ta nuna ƙaton, kuma a nan a gaban kowa. Saboda haka masta, lokacinka yayi, bismillah. Tana kallon masta, wanda shi kuwa yana jin haka ya fara cire riga. Nusi kuwa tun da aka fara wannan abun bata ce komai ba, domin ita duk tunaninta Mira wasa take yi, kawai dai tana so ta ci musu mutunci ne. Sai da ta ga an haɗa ta da Allah amma bata fasa ba, ta san cewa Mira fa da gaske take. Kabir kuwa ganin masta ya cire riga kuma yana tunkarar mahaifiyar tasa ne. Ita kuwa Mira tana zaune akan kujerar ɗakin, ita kuma Momi ta rufe idonta saboda tashin hankali. Kabir yayyayi ya since hannunsa daga ɗaurin da masta ya masa, amma ya kasa. Take saki wani irin ihu wanda ya sa masta tsayawa daga abun da yake shirin aikatawa. Mira ta ce, "Me ka tsaya kake yi? Ka je ka aikata aikin da na saka ka." Momi kuka take yi tana roƙon Mira, haɗi da roƙon masta. Ganin masta ya tsaya ne ya sa Mira sake cewa, "Kai fa nake jira." Kafin masta ya yi magana, sai ji suka yi an kashe wutar ɗakin, ga kuma wani ƙara da suka ji a cikin ɗakin, wanda ba su fahimci ko muryar waye ba. Nus ce ta kashe wutar ɗakin, sannan ta je ta kunce Kabir. Shi kuwa Kabir yana tashi ya nufi gurin da masta yake, ya buga masa goran ruwan faron da ke cike da ruwa, buga masa yake yi ta ko'ina, sai da ya tabbatar ya gigita shi, kafin ya fara neman gurin da Momi take. Yana cikin neman ta ne ya ga an kunna hasken ɗakin. Cikin tsananin mamaki yake bin ɗakin da kallo, yana zaro ido waje. Tashin hankali, tashi ya yi daga kan gado, ya nufo gurin Momi, yana tambayar ta cewa da ma dai basu mata komai ba. Ya ce, "Ina suka yi?" Momi ta miƙa masa takardar da Nusi ta bata kafin su bar gidan. Kabir ya karɓa ya fara karantawa kamar haka. "Kar ka ji tsoro, Mira wasa take yi. Yanzu abin da nake so da kai shine wannan mutumin ka masa ihun ɓarawo, mutane za su taimake ka. Sannan kuma babu abun da Mira za ta muku, ka yarda da ni." Yana gama karantawa ya kalli gurin da masta yake, yana ƙoƙarin tashi.
Ai kuwa kafin ka ce mai, masta ya yi waje da gudu yana riƙe kai. Kabir ya bi shi da gudu har waje. Ai kuwa tun kafin ya fita, Kabir ya fara kiran "Ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo!" Kun san yadda ɓarawo yake da farin jini. Ai kuwa kafin ka ce me, sai ga mutane ta ko ta ina ana bin masta, sai da aka masa shegen duka, ko tafiya baya iya yi kafin suka bar shi. Wasu ma suna cewa kawai a saka masa taya kawai. Babban abun mamakin ma shine mutane ba su san me ya sata ba, ba su san daga wani gida ya fito ba. Kawai daga jin ihun ɓarawo kowa ya fito, duk da cewa cikin dare ne. Ɓangaren su Nusi kuwa, lokacin da Nusi ta kashe wutar ɗakin, ita ce ta fara bugawa masta ɗan ƙaramin takalminta mai kama da kambas har sau uku, sannan ta kamo Momi ta saka mata takardar a hannunta, sannan ta ɗauke ta daga kan gadon zuwa gefe. Ita kuwa Mira, jin wannan ƙarar ne yasa ta rikice, sai ji ta yi kawai an kama hannunta ana janta. Ta san Nusi ce, shi ne yasa ta bi ta a baya har suka bar gidan. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne za a fara shiga kotu domin fara shari'ar fyaɗe da ake zargin Alhaji Mudi da Alhaji Bashir wato Uncle da suka aikata wa 'yar gidan Alhaji Lawan wato Nana, Dadi wato mahaifin Nana, da Fatima, Malam Sani da kuma Baba Ƙarami su ne a cikin mota ɗaya, sai kuma Suleiman Esman da Nana da kuma wata mai suna Zainab daga cikin family ɗinsu. Ita kuma Khadija daga Abuja za su zo, ita da mai gidanta. Ita kuma man ba za ta samu damar zuwa ba, kasancewar Anti Zainab ba ta da lafiya a gida. Yanzu haka suna asibiti daga ita har Uncle Bala. Kana kallon Esman ka san yana cikin damuwa. A kullum yana kiran nambar Mira ya kai sau 30, amma ba ta shiga. Ya so zuwa gidansu, amma yana tsoron kar ya je ya ga mahaifiyarta ma karuwa ce, domin kuwa ta ce masa uwarta ce Sila. Wannan abun ne yasa ya kasa zuwa. Amma yanzu ya yanke shawarar in har suka dawo daga wannan shari'ar, to dole ma ya je gidansu, ko da kuwa mahaifiyarta wace ce. A gidan da mum take zama, in ta zo aiki a Nasarawa suka sauka, wanda dama gidan mallakinta ne, ta saya tun bata yi nisa a aikin ba. Saboda haka ne yasa lokacin da za su taho, ta ba su makullin gidan, akan su zauna a ciki, ba sai sun kama hotel ba. Shi kuwa Suleiman ya ce shi hotel zai kama. Ai kuwa haka aka yi, ya je ya kama hotel room. Ranar Monday misalin ƙarfe 2 na rana, kowa ya halarci kotu domin jin yadda wannan shari'ar za ta kasance. Bangaren masu ƙara da kuma waɗanda ake zargi, kowanne sun zo da lauyoyinsu. Sannan an fito da Alhaji Mudi da Alhaji Bashir, an tsayar da su a gurin da masu laifi suke tsayawa. Ita ma na haka. Khadija da mai gidanta sun zo, sai kuma Esman shi ma ya zo, sai su Baba Ƙarami da Fatima da Dadi. Alhaji Bashir wato Uncle ya duba ko ina bai ga iyalansa ba, take hankalinsa ya tashi. Jiya fa Kabir ya zo police station har sun yi magana da shi, kuma ya ce masa jikin Momi da sauƙi. Kar dai a ce wani abu ne fa ya faru da matarsa, domin ko har yanzu yana kallon lokacin da ta faɗi bayan an yanke wa Najib hukuncin. Ko dai Kabir ɓoye masa yake yi? Bayan mai gabatarwa ya gama gabatarwan ne, alƙali ya fara magana kamar haka. Lauyan mai ƙara zai iya fara jawabi. Barista Maurice ya tashi ya gabatar da sunansa, sannan ya je gurin da Nana take, ya ce, "Yarinya, menene sunanki?" Cikin tsoro da fargaba da take ji, ganin irin kallon da su Alhaji Mudi da Alhaji Bashir suke mata ne, ya sa ta kasa magana, sai kuka take yi tana cewa, "Wallahi su ne, kuma za su sake min, yanzu ma kallo na suke yi." Barista Maurice ya kalli alkali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, wannan yarinyar a tsorace take da waɗannan, ko iya haka ma ya yi nuni da cewa wannan yarinyar gaskiya ta faɗa." Alkali ya ce, "Ba mu da tabbacin haka, har sai mun samu hujja." Sai da ƙyar aka samu Nana ta yi shiru, sannan ta gabatar da sunanta. Barista Muhriz ya ce ta sanar da su duk abin da ya faru tsakaninta da su. Haka Nana ta fara bayani tiriyan tiriyan har ta gama. Barista Muhriz ya ce, "To Nana, ki daina kuka. Insha Allah kotu za ta bi miki haƙƙinki, kin ji?" Bata yi magana ba sai kuka. Take Suleiman ya ji wani irin tsanar su Alhaji Mudi, yana ji tamkar ya tashi ya je ya shaƙe su kowa ya huta. Shi kuwa Alhaji Mudi, kasancewar shi babba ne a garin, domin kuwa yana da babbar matsayi a siyasar Nasarawa, hakan ne yasa mutane ke son jin da gaskiya aikata ne ko dai shiri ne kamar yadda aka wallafa. A cewar wai dan an ga ya zama wani abu ne ake masa hassada. 'Yan jarida sun so yin hira da shi kafin a shiga shari'a, amma ya ƙi yarda. Hakan ne yasa 'yan jaridar suke son ganin yadda za ta kasance. Barista Maurice ya kalli Alhaji Mudi ya ce, "Ka ji abin da Nana ta ce, shin da gaske ne ko dai kana da abun cewa?" Alhaji Mudi ya ce, "Kamar yadda na faɗa, 'yan adawa ne suke son ganin bayana, kuma insha Allah sai dai su mutu, ta Allah ba tasu ba. In banda ma mutane ba su da tunani, a rasa da wa za a mana sharri sai wannan ƙaramar yarinyar, wato domin mutuncinmu ya zube ko?" Tambayar da Barista Maurice ya masa ce ta saka shi rikicewa har yana neman faɗuwa, domin ko bai shirya wa wannan tambayar ba. Barista Maurice ya ce, "Shin Alhaji Mudi, menene yasa lokacin da ka yi ido biyu da Nana a cikin asibiti Tun kafin ta ce komai ka gudu, ka je ka kwanta a gadon marasa lafiya, aka neme ka aka rasa. Alhaji Mudi ya rikice, ya rasa mai zai ce. Kafin ya yi magana lauyansa ya tashi ya ce, ya mai girma mai shari'a, bai kamata a ce wannan ƙaramar yarinyar wani yaro ya shiryo mata ƙarya ta zo gaban kotu tana mana wasa ba. Duba da yadda barista yake son sakawa wanda ake zargi magana a baki. Alƙali ya ce ƙorafinka bai karɓu ba, ya koma ya zauna. Barista Muhriz ya sake cewa, Alhaji Mudi, kai muke sauraro. Cikin rashin gaskiya da haɗewar magana ya ce, ai saboda na ga tana nuna ni ne, kar ta min sharri, saboda za a iya saka ta, shi ne yasa na bar ɗakin. Barista Muhriz ya yi wata dariya ganin ya kama shi, ya ce, to dama ka san cewar an mata wani abu ne da za ka gudu daga ganinta? Alhaji Mudi ya ce, a'a, kawai dai na yi tunanin kar ta min wani sharrin ne, yadda na ga ta fara nuna ni. To fa, Hausawa sukan ce komai yayi zafi maganinsa Allah. Da hakan nake cewa da ku, mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.